Baƙar Saƙa, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Baƙar Saƙa, littafi na biyu. Za ku saurara daga bakin ni naku Abubakar Sadiq Namiji 1. Yayin da a littafi na ɗaya muka dakata daidai inda Salma ta ja tsaki tana faɗar, ke in banda tsautsayi me ma abba na zai yi da mace irin ki? Dan in har da ya san ke tangarance uwar sharri, da bai yi yunkurin shigo da ke cikin gidan ba, saboda na fahimci ke ramin kunama ce sai mahaukaci ke sa hannunsa. Wata irin dariya Firdausi ta saka har da shaƙewa kafin ta ɗaga hannuwanta sama tana faɗar, alhamdulillahi, na gode wa Allah, ashe tun yanzu har kun fahimci hakan. To da kyau, don haka sai ku shirya ku tanadi babban ludayin da za ku sha fura ƙwarya ɗaya tare da shaiɗan. A gurin muka dakata a littafi na ɗaya. Domin ci gaba da labarin sai ku kasance da Sadiq Namiji. Tunda dai kun ga yanzu zan kawo muku labarin cikin kwanciyar hankali, saboda uwar gayyan ta yarda kuma ta amince kuma ta ce a tafi, wato Bintu. Ta ce mu je kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Saboda haka mu da masoyin mu kuma ra mana baya mu tafi. To, wannan kenan, ba tare da ɓata lokaci ba mu wuce kawai kai tsaye. Dan a sannu sai Firdausi ta zame miki hayaƙi fidda na kogo, kuma ki saurari sakamakon cacar baki da ni da kika yi. Tana ida maganar ta juya ta yi gaba, ta bar Salma na faɗar, aniyar ki insha Allah sai dai ta koma miki, Allah ya fi ki, kuma ba za ki taɓa yin nasara a kanmu ba, muguwa azzaluma. Bata juya ba ballantana ta sake bata amsa, ta yi ciki abinta. Salma ta ja da baya taɓas ta zauna cikin kujera, zuciyarta cike da baƙin ciki da damuwa. Duk da bata jin tsoron Firdausi a zuciyarta ko na saƙon ɗaya, amma zuciyarta ta tsorata da lafuzanta. Don haka lokaci ɗaya ta nemi kwanciyar hankalinta ta rasa. Tana son mominta fiye da komai a rayuwarta, don haka take fargabar abin da zai iya zuwa ya dawo a cikin gidan. Wasu irin hawaye ne suka ciko a cikin idanuwanta, muryarta a sanye ta suma roƙon Allah ya yi musu katangar ƙarfe da duk wani sharrin mai sharri, musamman ma wannan muguwa azzaluma da ta shiga musu rayuwa. Ba ita ta iya barin falon ba sai da ta ji ana faman kiraye-kirayen sallar magariba, sannan ta miƙe ta shiga ciki. Ta samu ta gabatar da sallah kafin mominta ta dawo daga wurin aiki ta sanar da ita duk abin da ya faru a cikin gidan bayan bata nan. Bayan Salma ta kammala sallar isha'i ta ɗan kwanta saman sallaya tana lazimi, sai dai ko minti 5 bata yi ba ta soma jiyo muryar abbanta cikin ɗaga murya yana ƙwalla mata kira. Ke Salma! Ke Salma! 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 Wani irin mugun tsoro ne tare da firgici ya dararwa Salma, ta miƙe a ruɗe har a bayar da ke jikinta na neman kayar da ita, ta nufi hanyar fita daga ɗakin saboda irin kiran da ta ji ana ƙwalla mata na ba lafiya ba ne. Tana fitowa falo ta yi karo da abbanta da momi sun yi cirko-cirko da alama babu lafiya. Gaban Salma ya yanke ya faɗi, cikin rawar jiki ta faɗi ta fara magana kamar haka. Ƙoƙarin zama kan kafet ta yi, ta ji saukar wani gigitaccen mari a saman kumatunta, wanda ya ida tilasta mata durƙushewa a ƙasa a kiɗime yayin da bata shirya ma hakan ba. Cikin zafin rai abba ya soma musifa, ashe dama ba kya da kunya Salma, ban sani ba sai yau. Kenan ashe idon ki har yayi tsaurin da zaki kalli idon Firdausi ki zage ta? To lallai yau na yarda, tunda har kika iya buɗe baki kika zagi Firdausi, uwarki ma Bilkisu ga ta nan zaki iya buɗe baki ki zage ta ita ma wata rana, tunda kishiyar uwa ai ita ma uwa ce inda mutunci. Dan haka ki saurare ni da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Duk ran da ko kallon banza kika ƙara yi wa Firdausi ta sanar da ni, wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Dan in ma wani ne ke sanya kiki ki mata rashin kunya, to daga ke har shi ba za ku tsira daga fushina ba. Kin ji na gaya miki. Momi da ke tsaye ta mirgina kai tana faɗar, amma Alhaji wannan ba adalci ba ne ko kaɗan. Tun lokacin da labarin auren ka ya zo gidan nan ka sauya mana, na rasa kanka. Ina ta haƙuri ina kau da kai, amma nema kake ka sa sai na in banda ma idonka ya rufe, ina ka taɓa ganin an yanke hukunci ba tare da bincike ba? Don haka in ma bacci kake Alhaji ka farka, saboda duk don ka yi aure hakan ba yana nufin daga ni har 'ya'yanka muna zama banza ba. Don tun kafin a ɗaura auren kai, stop, stop it, stop it. Hajiya Bilkisu, ya ishe ni haka, ya ishe ni haka. Ni ba sa'an maganar ki ba ne. Ai dama na san duk abin da yarinyar nan ta yi ke za ki saka ta, amma ina so ki sani wallahi tallahi saboda Firdausi zan iya ɗaukar mummunan mataki a cikin gidan nan. A ciki kuwa har da rabuwa da aurenki.
Ki kalle ni da kyau, ina gaya miki maganar nan. Don haka ina mai baki shawara ki san abin da kike yi. In ba haka ba, kaza za ta tono wukar yanka kanta da kanta. Kin ga tafiyata. Da ido kawai momi ta bi shi daga ita har Salma, baki a sake tamkar wasu dolaye. Cikin tsananin kaduwa momi ta ja da baya ta zauna saman kujera ba tare da ta shirya ba. Ta tallafe kanta da tafukan hannayenta guda biyu gaba ɗaya. In ban da bakinta ke maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, baka jin komai a cikin yanayinta. Hankalin Salma ya yi da mummunar tashi gaba ɗaya. Ta ja kafafuwanta ta matsa kusa da mahaifiyarta tana ƙoƙarin magana. Momi ta yi saurin ɗago kanta ta dube ta da jajayen idanuwanta tana faɗar, kada ki ce mini komai, tashi ki bani wuri. Ai dama abin da kike so kenan kuma ya faru. Tunda ke ba kya jin magana, ban isa in ce ki ba ki sai ki yin magana na ko? To ga irin ta nan, abin da nake gudu nan kin ga kin kyauta, sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha tunda burin ki ya cika. Tana idar da maganar ta miƙe ta nufi ɓangaren ta, ta bar Salma a durƙushe gaban kujera tana faman kuka mai cin zuciya. Don haka bata ji shigowar Sulaiman falon ba, sai dai ta ji yana kiran sunanta. Salma ta ɗago idanuwanta waɗanda ke zubar da hawaye tana kallon shi. Hankalin Suleiman ya ƙara masifar tashi, ya raba kusa da ita ya zauna yana faɗa, lafiya Salma, me ke faruwa ne? Zuba mishi ido ta yi tana faman shi shekar kuka ba tare da ta yi magana ba. Hankalin Suleiman ya ƙara masifar tashi, don zai iya rantsuwa tun da yake bai taɓa ganin cikin irin wannan yanayin ba. Hannun shi na rawa ya mika hannu ya shafa gefen fuskarta da yatsu biyar suka kwanta a sama. Muryar shi na rawa ya suma faɗar, Salma, waye ya mare ki? Dan Allah Salma ki mun magana. Wai me ke faruwa ne? Gaba ɗaya yanayin ki ya canza. Me yake faruwa? Dan Allah ki faɗa min Salma, kin ji? Cikin kuka Salma ta soma faɗar, ya Suleiman, me yasa rayuwa take sauyawa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci? Ta canza daga zuma zuwa maɗaci. Ya Suleiman, farin cikin gidan nan zai ruguje, ƙaddarar auren abbanmu za ta zamo silar lalacewar komi. Ya zan yi ya Suleiman? Dan Allah ya zan yi, ka faɗa min. Kuka ya ci ƙarfin ta fiye da na farko. Hakan ya tabbatar wa Suleiman abin da ke kusarta a zuciya ba ƙarami ba ne, domin yanayinta kawai zai tabbatar da duk wanda ya ganta a wannan lokaci ya san tana cikin damuwa. Muryar shi a raunane ya suma faɗar, Salma, rayuwa tamkar wasan ƙwallon ƙafa ce. Yau idan kai nasara sai ka yi dariya, amma gobe idan nasarar ta juya maka baya sai ka yi kuka ya maye gurbin dariyar. Don haka kullum abin da ake buƙata ga bawa mumini shine ya zama mai tawakkali tare da haƙuri da ƙaddarar da Ubangiji ya nufo mutum da ita, mai kyau ne ko akasinta. Duk halin da kika samu kanki a ciki, to ki tuna Ubangiji yana tare da ke, kuma shi mai ji ne, mai gani, kuma masanin abin da ke fili da kuma wanda ke ɓoye. Don haka ki share hawayenki, ki sa a zuciyarki duk halin da kika samu kanki a ciki, Suleiman masoyinki yana tare da ke, kuma ba zai taɓa barinki. Duk rintsi duk wahala ina tare da ke. Burina dangantakar ta zamo tamkar hannu da ido. Duk lokacin da hannu ya yi raɗaɗi, to ido ya koka, kuma yayin da idanuwa suka koka, to hannu ne zai share masa hawaye. Salma, ina ƙaunar ki, wallahi ina son ki, kuma a shirye nake da na kasance a tare da ke duk rintsi duk wuya. Burina ki dariya sosai ta yadda yanayin damuwar da kike ciki kansa zai yi murmushi a tare da ki. Ƙarfin halin yaƙi da kuncin da ya bakunce ki, ta yadda ƙaddarar da ta zo miki ita da kanta za ta yarda cewa kin yi nasara a kanta. Ina son ki Salma, kuma insha Allahu ba zan bar idanuwan ki su rinka zubar da hawaye ba. Please ki yarda da ni, please. Wani irin raunanannen murmushi ne Salma ta saki wanda ya tilastawa hawayen da ke ciko a cikin idanuwanta zubowa. Lokaci ɗaya ta sa hannuwanta ta share su inda labbanta ke faɗar nagode, nagode ya Suleiman. Shi ma dariya ya yi miƙe yana faɗar taso mu je ki taya ni na ci abinci, don na lura ke ma da alama baki ci komai ba. Babu musu Salma ta miƙe ya ja hannuwanta suka nufo dining area inda Rayya mai aiki ke shirya abincin dare. Duk yadda Salma ta kai ga shiga damuwa, sai da Suleiman ya yi ƙoƙarin ganin ya zarge fiye da rabin damuwar da ke cikin can cikin ranta. Da gangan ya mai da hankalin shi tamkar ƙaramin yaro, ya rinƙa yi mata shagwaba da duk wani soki burutsun da ya ga ya san tana so kuma zai sanya ta dariya. Ya rinka yi mata tamkar Sadiq namiji a gaban mu da masoyanmu. Sai gashi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Salma ta nemi damuwarta ta rasa, sai kwasa dariya take har tana kwalla. A haka Fawaz ya shigo gidan ya iske su, ya ja kujera a gabansa ya zauna yana faɗa, lallai ku duniyar ta yi muku daɗi, me kuke ta tattaunawa haka? Sai dariya take kyakyatawa. Suleiman ya kalli Salma yana murmushi kafin ya juya ya dubi Fawaz.
Yana faɗar, "Kai, ina ka je yanzu? Me kuke tattaunawa da zaka dawo nan ka tsare mu?" Fawaz ya zaro yana faɗar, "Au, wai sharrin da zaka yi mini kenan? Inda na je kake son ka ce me muke tattaunawa a can? To ba zan faɗa ba, amma dai ka san a hannunka, a hannuna ke, don yanzu ni yayanka ne, a hannuna kake, kuma ni ne da ke da komai. Don haka respect your brother, I big brother. Idan ba haka ba ka jawa kanka, ni kan ba ruwana." Cikin dariya Suleiman ya soma faɗa, "A'a, tuba nake babban yaya, kaina bisa wuya." Dariya suka yi gaba ɗaya banda Salma, wadda ta tsaya Fawaz da ido har ya gama dariyar ta kasa tantance shi, shin me yake nufi? Dama ashe zancen ku, dama ashe zance kuke zuwa ya Fawaz? Shine kullum kake zuwa kana amsar wa momi mota wai za ku kai inna unguwa? Wallahi yau na ji sai na gaya wa momi. Fawaz ya watsa mata rara yana faɗa, "Ke da Allah baki san wasa ba. Zainab ce diyar Dr. Jibrin abokin Abba, kuma ita ta nuna tana son. Yanzu haka mata ce in gaishe ki, yaushe za mu je in kai ki ku gaisa?" Salma ta yi dariya kafin ta ce, "Lallai ya Fawaz, Zainab ta sace maka zuciya da yawa. To wai yaushe ma kuka fara soyayyar?" Wani kallon da ya watsa mata ne ya sa ta cewa da dariya har da dukawa a ƙasa saboda tsabagen dariya. Suleiman da ke zaune ya zuba mata idanuwa cike da tsantsar soyayya tare da kulawa, inda wani sashi na zuciyarsa ya lula duniyar wani tunani na daban wanda nayi nayi na gane me yake tunawa domin na kawo muku, amma na gaza. Ƙarar wayar shi ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya runduma ciki. Ya ɗauke idanuwan shi daga kan Salma tare da ɗaukar wayar ya kara a kunne yana faɗar, "Hello mommy, barka da dare." Ya ɗan yi shiru da alama yana sauraron abin da ake gaya mishi daga cikin wayan. Daga ɓangaren Fawaz da Salma kuwa suka zauna suka zuba mishi idanuwa. In ya ambaci sunan momi har ya gama wayar ya miƙe yana faɗar, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ku tashi mu je, momi babu lafiya, ina jin ciwon ta ne ya motsa." Bai jira abin da za su ce ba suka rankaya zuwa ɓangaren ta a ruɗe. A falon farko na ɓangaren ta suka same ta kwance a saman katifar kafet tana faman maɗoɗowa, wato murƙususu, dafe da ƙirjinta. Duka suka zube a gabanta cikin matuƙar tashin hankali. Fawaz da Suleiman ke tambayar ta, "Lafiya momi, me ya same ki?" Sai dai ko kaɗan bata iya magana ba saboda tsananin azaba da take ji, sai dai ƙirjinta da take nuna musu alamar shine mai mata ciwo. Tuni har idanuwanta sun yi waje sun birkice haka, numfashinta ma ya soma barazanar ɗaukewa. Fawaz ya miƙe a gigice nufi ɗakin baccinta, ya bar Salma wadda tuni ta soma kuka tana kiran sunan momi ɗin tare da jijjiga ta. Lokacin da Fawaz ya fito hannunsa riƙe da leda mai ɗauke da magunguna, ya ɗauko abun shaƙarwa, sannan hannunsa na rawa ya buɗe ya shaƙa mata a hanci. Tsawon sa'o'i kafin ta soma jin numfarfashi da ƙarfi da ƙarfi. Lokaci ɗaya kuma jikinta ya saki, numfashinta ya soma dawowa normal tare da tsatsafowar ruwan zufa a ko'ina na sassan jikinta. Suleiman ya miƙe da sauri ya kashe fanka ya ƙara gudun AC, sai a lokacin Salma ta saurara da kukan nata. Ta zuba tagumi tana kallon momi da idanuwanta da suka kasa daina zubar da ƙwalla. Haka Suleiman tusa su gaba yayi cikin tsananin damuwa da alamar yana cikin matsala shi ma. Fawaz kuwa kasa zama yayi, ya juya ya fice a ɗakin. Kai tsaye ɓangaren Abba ya nufa, ya turo ƙofa sashin nashi ya shiga da sallamar shi. Abba na kwance saman doguwar kujera, sai Hajiya Firdausi a gefen kafafuwansa tana mammatsa masa kafafuwan nasa. Fawaz ya shiga, kallo ɗaya musu ya sau da idanuwan shi ƙasa. Ba wai don hakan yana baƙon abu a wurinsa ba, a'a, ganin wata macen da ba mahaifiyarsa ba sai ya ji abun ya zamar masa wani bambara kwai. Yana ƙoƙarin magana mahaifin nasa ya katse shi ta hanyar faɗar, "Kai, lafiya ka shigo kai tsaye kamar an dasa ka?" Fawaz ya ɗago ya dubi mahaifin nasa kafin ya ce, "Eh, dama Abba, momi ce ciwon ta ya tashi yanzu." Abba ya ɗan yi jim kafin ya yunƙura da niyyar miƙewa. Hajiya Firdausi ta riƙo hannunsa, ya juya ya dube ta. Wani irin kallo ne ta sakar mishi wanda ya sa shi komawa ya zauna ba tare da ya shirya ba, tamkar uwa da yaro da yake tsoron ta. Fawaz kuwa nauyin al'amarin ne ya girmi kwakwalwarsa, ba tare da an bashi izini ba ya juya ya fice daga ɗakin, zuciyar shi cike da jin zafi da takaicin abin da ya dukkansa ta. Haka ya koma ɓangaren mahaifiyar tasa don sanin halin da take ciki.
A inda ya bar Salma da Suleiman, a nan ya dawo ya same su. Momin kuwa har bacci ya ɗauke ta ba tare da ta ya tankawa wani daga cikinsu ba, ya samu wuri ya zauna yana jin zuciyarsa tamkar za ta tarwatse saboda raɗaɗi da zafi da ciwon abin da aka yi masa. Babu mai magana a cikinsu tsawon lokaci da suka haura mintuna 30. Tuni har Fawaz ya fidda rai da abban nasu zai shigo, sai gashi. Ya turo ƙofa ya shigo da guntuwar sallamarsa. Tsabar haushi Fawaz ko inda yake bai kalla ba, sai Suleiman ne yake mishi sannu. Salma kuwa har a lokacin sharar hawaye take saboda zuciyarta ta riga ta ƙare, ta karaya. Gani take har da sa hannunta wurin tashin ciwon na mahaifiyar tata. Tunda inda ta bi maganar da hakan bai faru ba. Bata biye wa Hajiya Firdausi suka yi rigima ba, wataƙila da duk abin da ya faru bai faru ba yanzu. Abba da ke tsaye yana kallon Momi ya mai da kallon shi inda Fawaz yake yana faɗar, yanzu kai matar da ke kwance tana shakar baccinta, amma shine ka kwaso a guje kana rawar haɓa wai ciwon ta ya tashi don kawai ka ɗaga ma mutane hankali banza a banza. Fawaz ya ɗago kai yana kallon mahaifin nasa, muryarsa a sanye ce, wallahi kuwa Abba, ciwon ta ne ya tashi, ka gama ga ledar magungunan ta nan a gabanka. Sai da na shaƙa mata sannan ta ɗan samu bacci. Abba ya ja tsaki kafin ya ce, amma da ka shaƙa mata har ta samu bacci, amma shine sai ka je ka tashe ni tsakiyar dare ka gaya mini don kawai ka ɗaga mini hankali banza. Kawai ka tashi ka ɗago ni, ka ɗaɗɗako ni a banza. Kai yanzu duk abin da ake buƙata ba ku isa ku wakilce ni ku yi shi ba. Gardawa biyu a cikin gida. Amma Abba, na ga kai fa kace ko baka ƙasar idan ciwon momi ya motsa a sanar da kai, har in ma ba a sanar da kai ba idan ka dawo ka rinka faɗa kenan. Abba yi wani jin tsawon wasu daƙiƙai kafin ya sake jin wani tsakin tare da faɗar, eh na ji, amma yanzu dai ai ciwon nata bai yi wani kamari ba ko sai bai kamarin da sai an kira ni ba. Ku dubi yadda kuke gaba ɗaya kun ɗaga hankulan ku tunda ta samu barci, ai shikenan ku tashi kawai kowa ya tafi ya kwanta. Kamar kada su miƙe, sai dai babu dama, dole kowa ya tashi. Abba ya bi Salma da kallo wadda ta miƙe tana sharar ƙwalla, ya ja tsaki yana faɗar, mara kunyar banza, ki biye wa matar da ba cikakkiyar lafiya gare ta ba, ta mutu ta barki da wadda kike wa rashin kunyar, ai ke za ki sha wahala. Ba Salma ba, hatta Fawaz da Sulaiman sai da suka juyo cike da mamakin lafazin da ya fito daga bakin nashi. Sai dai babu mai damar tankawa, haka suka juya suka fice cikin matuƙar mamaki. Shi ma bai bi ta kansu ba, ya ja mata ƙofar ɗakin ya fice abinsa ya nufi ɓangarensa. Fawaz ya nufi sashinsa, zuciyarsa na suya tamkar wadda aka sa albasa a cikin mai. Ya bar Sulaiman wanda ke ta faman ƙoƙarin lallasan Salma don gani ta daina kukan nata, kada ta tafi ɗaki tana kuka ya saka ta wani ciwo. Sai da ya ɓata tsawon lokaci kafin ya samu ya kwanta, ya kwantar mata da hankali da kalamai masu laushi masu daɗi. Yana tsaye cikin falon har ta shiga ɗakinta ta mai da ƙofar ta rufe, sannan shi ma ya juya ya fice. A ɗaki Salma ta gaza runtsawa ko kaɗan, wani irin yanayi ne take ciki na kunci da damuwa mai wuyar fassarawa. Sai da dare ya raba tsakiya kafin ta samu bacci ɓarawo ya sace ta. Shi ma ana kiran sallar asuba ta farka, bata sake kuma runtsawa ba har garin Allah ya waye tangaran. Sannan ta samu ta lallaɓa ta watso ruwa saboda yadda kanta ya ɗauki ciwo. Kirjinta kuma ya yi mata wani irin matsanancin nauyi tamkar an ɗora mata dutse. Tana fitowa daga wankan, kaya kawai ta canza da wasu riga da siket na atamfa. Komai bata shafa ba ta fice zuwa ɓangaren Momi. A falon farko ta samu Fawaz da Momi suna zaune a saman kafet. Ya tisa ta a gaba tana karyawa tare da tarkace magunguna a gabanta. Jikin Salma a sanye ta zauna a gefensa, cikin sanyin muryarta ta gaishe da Fawaz ɗin kafin ta mai da dubanta wurin Momi ɗin wadda ta ɗan rame kaɗan. Cikin kulawa ta ce, sannu da jiki Momi, kin ji sauƙi ko? Wani ɗan guntun murmushi ta yi kafin ta ce, da sauƙi Salma, na ga idanuwanki sun kumburo, hala kuka kika yi ko? Salma ta sadda idanuwanta ƙasa tare da girgiza kai alamar a'a. Momi ta rausayar da kai tare da faɗar, Allah ya sanya, ɗauki kof gashi nan ki haɗa ti mu karya. Ba musu Salma ta ɗauki kof ɗin don dama ɗauke take da yunwa, rabuwanta da cin abinci tun jiya da safe. Suna cikin karyawa ne Fawaz ya dubi Momi cike da kulawa kafin ya ce, don Allah Momi ki yi haƙuri, abin da zan faɗa wallahi ya dame ni ne, na rasa yadda zan yi.
Momi ta bi shi da kallo cike da kulawa kafin ta ce, "Kana da damar tambayar abin da ya shige maka duhu, ɗana. In har na sani, insha Allah zan fitar da kai. Ina sauraren ka." Fawas ya ƙara sassar da idanuwan shi kafin ya soma faɗar, "Wallahi wani abu ne ya dame ni, Momi. Lamarin Abba ne ya soma ɗaure mini kai a cikin gidan nan. Momi, Abba ya canza mana, ya sauya mana kamar ba shi ba. Abun ya soma damuna. Abun da ya fara bani tsoro shine ya sa na ce zan miki magana." Dip wutar Momi ya ɗauke. Bata ba shi amsar shi ba, kuma bata tsaya da karyawar ta ba. Sai dai yanayin fuskar ta ya canza zuwa tsananin damuwa, haka idanuwanta sun kaɗa sun yi jajur. Abin da ya yi da rudar da Fawas kenan, don haka muryarsa na rawa ya sama faɗar, "Don Allah ki haƙuri, Momi, idan na ɓata miki rai. Wallahi abun ne ya dame ni." Momi ta yi wani guntun murmushi wanda ya ƙara bayyanar da matuƙar damuwar da take ciki. Bata kuma tanka ba, ta ci gaba da karyawarta har sai da ta gama karyawa ta sha magungunanta, sannan ta tashi tsam ta koma saman kujera ta zauna tana fuskantar 'ya'yan nata, muryarta a raunane ta suma faɗar, "Ko kaɗan baka ɓata min rai ba, Fawas. Abin da ya sa ka ga damuwa ta zo gare ni tausayinku ne, wallahi tausayinku nake, Fawas. Ban san abin da zai raba ni da ku, ban san abin da zai raba ni da ku, musamman Salma da ke mace. Ban san halin da za ta kasance ba duk ran da babu ni a cikin gidan nan." Sai da ta ɗan saurara kaɗan saboda yadda ta ga gaba ɗaya hankalinsu ya tattara a kanta, ta ɗan yi murmushi kafin ta ci gaba da faɗar, "Ni kaina ban san abin da ke damun abbanku ba. Da farko na yi tunanin zuwan amaryan ne komai zai wuce bayan kwana 2. To amma yanzu na fahimci abin ba haka ba ne. Lamarin ya girma duk yadda nake tunaninsa. Ku dai abu ɗaya nake so da ku shine ku dage da addu'a. Insha Allah, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Ban son wani a cikin ku ya ƙara damuwa akan abin da ke faruwa, balle har ya ɓata ransa. Ku sa a ranku komai lokaci ne, zai zo kuma ya wuce insha Allah, tamkar ba taɓa yin shi ba. Musamman ke Salma, dan Allah dan Annabi ki sa wa kanki haƙuri, ki daina biye wa matarsa, saboda a yanzu yana cikin giyar aurensa, zai iya komi akan hakan. Na roƙe ki, ki daina biye mata." Jiki a sanyaye Salma ta amsa da, "Insha Allah Momi, zan kiyaye." Momi ta yi dariya tana faɗar, "Yauwa, ko kefa, bari in shiga ciki in ɗau buta. Ai bari in shiga cikin ɗan huta. Ina sa ran zuwa wurin aiki idan an jima." Har ta miƙe ta dubi Salma tana faɗa, "Yauwa, don Allah idan kun tashi daga nan ki shiga kicin ki dafa mini kifi da tumatir tare da alayyahu, ki saka a ƙaramar flask ɗin nan, zan tafi da shi idan zan tafi." Salma ta amsa da to. Sannan Momi ta shiga ciki ta bar su a zaune. Kamar Fawas na jira ta bar ɗakin, ya dubi Salma bakinsa ɗauke da fara'a yana faɗar, "Ke, ya za a yi na gaya wa Zainab Momi ba ta da lafiya? Jiya ta ce za ta zo ta duba ta, ya kike gani za a yi?" Salma, "Wayyo Allah, azarbaɓi na yi. Ke, ya za a yi? Jiya na gaya wa Zainab Momi ba ta da lafiya, jiya ta ce za ta zo duba ta, ya kike gani za a yi?" Salma ta yi murmushi tare da faɗar, "To me yasa baka gaya mata ba?" Fawas ya zaro ido tare da faɗar, "Rufa mini asiri, kunyarta nake ji wallahi. Dan Allah ki je ki gaya mata, kin ji?" Salma ta miƙe tana faɗar, "To nawa zaka biya ni?" Shi ma da sauri ya miƙe tare da riƙo hannunta yana faɗar, "Wallahi duk abin da kike so zan miki, in dai har na kuɗi ne ina samu zan yi miki, amma dan Allah ki gaya mata ƙarfe 5 na yamma za ta zo." Salma ta yi murmushi tare da faɗar, "Allah ya kai mu." Ya amsa da amin, sannan suka fice su gaba ɗaya. Kai tsaye Salma kicin ta nufa don yin abin da momin nata ta saka ta. Ta yi sa'a kuwa akwai ɗan kayan kifi a cikin firij ɗin, don haka ta ɗibi wanda ta san zai ishe ta, ta nufi wurin famfo ta tara ruwa cikin kifin, sannan ta sa wuƙa ta yayyanka shi, sannan ta cire ƙazantar da yake cikin kifin ta zubar. Ta sake ta tari wasu ruwan ta watsa ma lemun tsami, sannan ta sake wanke shi sosai. Daga nan ta ɗauko faranti ta jejjera kifin a kai. A sama ta barbaɗa mishi gishiri kaɗan, sannan ta ajiye shi inda zai sha iska. Wannan ita ce sassauƙar hanyar amfani da kifi wanda zai hana kifin yin ƙarni ko kaɗan. A cikin abinci ne ko kuma na farfesu ne ko kuma duk abin da ya danganta dai. Idan kika yi amfani da lemun tsami ɗan daidai, kika matsa mata, kika wanke, bayan kin wanke kuma sai ki ɗan bar shi ya ɗan sha iska. Sai da kifin ya samu minti 30 kafin Salma ta dawo kicin ɗin ta soma haɗawa Momi farfesun kamar yadda Momin ta sanya ta. Suleiman kuwa yana shigowa gidan ya hange ta cikin kicin, don haka kai tsaye kicin ɗin ya nufa, bakin shi ɗauke da murmushi. Ya tsaya daga bakin ƙofar kicin ɗin yana faɗar, "Sannu da aiki, my dear."
Da sauri Salma ta juya tare da kallon inda yake tsaye, bakinta ɗauke da murmushi, ta rusuna kaɗan tare da faɗar: "To, wannan soyayyar dai bani faɗa tunda Bintu bata kusa. Kun ga tunda bata kusa ba amfanin a faɗa ko bari a shiru." A haka dai ta sannu da hankali ta kammala girkinta, duk da kuwa ya hana ta ta girka mishi wani abu, amma hakan bai hana ta soya mishi gyaɗa ba, wato plantain da kwai ta soya mishi. Lokacin da ya fito daga sashin, Momi tana cikin haɗa mishi kayan abinci cikin ɗan ƙaramin kwandon kayan abinci. Lokacin da ya karaso bakin ƙofar kicin ɗin, har ta kammala saka mishi a kayan abincin. Don haka ta ɗauko ta nufo shi, fuskar ta a sake ta miƙa mishi tare da faɗar: "Gashi mai yaya. Amma fa na ƙara da abin da ba a sanya ni ba. A yi min afuwa." Suleiman ya karɓi kwandon yana faɗar: "Waye ya gaya miki kina laifi a wurin Suleiman? Ai komai kika yi a wurin shi daidai ne, ba kya laifi." Cikin jin daɗin maganar tasa, Salma ta amsa ta hanyar faɗar: "To, godiya nake ya Suleiman, sai ka ƙara ko?" Wani kallo ya ɗora mata wanda ya sa ta wata irin jin kunya. Ta ja da baya tana dariyar ƙasa-ƙasa. Suleiman ya ce, "Come on, dalla mu je ki raka ni." Dariya ta ƙara yi sosai kafin ta bi bayan shi suka jera suka tafi. Har cikin gate ɗin gidan ta raka shi, yana ta faman sheƙa mata ɗumi. Ita kuwa sai faman zuba dariya take, domin in yayi magana sai ya sa ta abun dariya. Sai da ya fita daga gidan sannan ta juya ita kuma ta koma kicin. Kai tsaye sashin Momi ta nufa da ta nufo da ta fita daga kicin. A bedroom ɗinta ta same ta tsaye a gaban madubi, tana sanye da kayan abin asibitinta, tana faman shiryawa alama za ta tafi aiki. Salma ta tsaya a gefen Momi tana faɗar: "Har kin shirya kenan, Momi?" Ba tare da ta dube ta ba ta ce, "Na shirya, ina abun da na saka ki, ina yake?" "Yana kicin," Salma ta faɗa sannan ta ɗora da faɗar: "Wai ya Fawas ya faɗa miki yau surukarki za ta zo duba ki, kuma gashi za ki tafi wurin aiki?" Momi ta juya ta dubi Salma tare da faɗar: "Surukata kuma Salma? Ai bai gaya mini ba. Lallai na lura yaran nan aure suke so. To shi kuma ina ya samo ta?" Salma ta karkace tare da faɗar: "Ba wata bace Momi, Zainab ce, yar gidan Dr. Jibrin abokin Abba." Momi ta ɗau sallallami, bakin ta ɗauke da dariya ta ce, "Yau ni na shige ɗaka na haɗa da closing. Ki ce tsufa ya zo mini tun da har na fara tara surukai. Karfe nawa za ta zo ne?" Salma ta tsaya da dariyar da take taya Momi ɗin ta ce, "Ƙarfe 5." Momi ta ce, "To ba damuwa, zan je insha Allah, zuwa 4:30 zan dawo." Salma ta amsa da Allah ya sa. Momi ta ɗauki jakarta tare da makullin motarta ta fice tana faɗar: "Amin my dear Salma. Kar ki manta ki ƙara gyara mini bedroom ɗina tare da toilet, sai na dawo." Salma ta amsa da insha Allah. Momi na fita Salma ta soma gyaran ɗakin tare da tattara duk wani abin da ta san ba mazaunin shi ne ba wurin, tana mayar da shi wurin da ya kasance mazauninsa. Sai da ta gyara ko ina ta kintsa shi ya ɗau saiti, sannan ta koma ɓangaren ta ta sake watsa ruwa ta fito ta sallar azahar sannan ta kwanta abinta. Misalin ƙarfe 4 na yamma Salma ta na falon tana kuma kunna turarukan wuta. Fawwas na tsaye yana ta faman yi wa Salma soki burutsun da ya saba. Momi ta yi sallama ta shigo falon, hannunta ɗauke da manyan ledoji. Salma ta ce, "Yauwa Momi, gara da kika dawo, wai ya matsa min wai sai dai mu tafi asibiti mu ɗauko ki." Momi ta ajiye kayan tana faɗa, "To ai gani na dawo." Ta baje saman kujera tana ta kallon Salma ta ce, "Tashi ki kaɗa mana ruwan wanka don na watsa ruwa, domin gaba ɗaya na ji na gaji." Salma ta miƙe ta bar Fawas wanda ya ɗauki makullin motar Momin yana faɗar, "Bari in je da motar kin ɗauko ta." Momi ta ce, "Sai ka dawo." Ya juya ya fice. Salma na fitowa Momi ta miƙe ta nufi ɓangaren nata ta bar Salma na ci gaba da gyare-gyaren falo. Hankalin Salma ya ɗauka akan aikin da take, don haka tamkar daga sama ta jiyo sautin wata fasararren murya na ƙwalla sallama a cikin masifar tsoro tare da firgita Salma ta juya don ganin mai wannan ikon Allah. Wani dargajejin ƙato ta gani tsaye cikin falon daga bakin ƙofa yana faman raba idanuwa. Salma ta yi masifar tsorata da ganin shi, don in baccin sallamar da ta ji daga bakin shi da babu abin da zai hana ta kira shi da kaso gumin ɓarawo. Dogo ne sosai kuma mai ƙiba tare da cika tamkar mazan nan 'yan wasan wrestling. Fari ne amma shaishaye duk ya da shashaye duk ya dafar da fatar, don a yanzu haka karan sigari ne a riƙe a tsakanin yatsunsa, ga kuma ɗaya a labbansa.
Ga wasu irin manyan idanuwa jajir tamkar garwashin wuta, kamar yanda hancin shi bai da tsawo haka ma bakin shi madaidaici ne, bai da girma sosai. Don haka ba za a kira shi da kyakkyawa ba, haka kuma ba za a kira shi da mummuna ba kai tsaye. ‘Yan mata, Firdausi fa, muryar shi ta katse Salma daga kallon ƙurullar da take masa. Kai. Duk da dai gidan gidansu ne kuma wurin zuwanta ne, amma yau sai ta zamto kamar baƙuwa saboda Zainab ɗin ta bambanta da Zainab ɗin da. Wato yanzu Zainab ɗin ya Fawas ce, ba Zainab da suka sani wacce take zuwa musu ba. Fawas ya harare ta. Wannan kenan. Momi ta yaba sosai da zaɓin na Fawas 100% domin yarinyar ta haɗa duk wani abun da kowace uwa za ta yi wa ɗanta sha'awar aurenta. Wato tana da tarbiyya, tana da kyau, tana da ilimi, tana da biyayya, kuma tana da, tana da, tana da. Na ɗaya dai tana da kyau don ta sa don kyanta ya kai a sata a gaban mota. Sannan tana da ilimin addini. A boko ma a yanzu digiri ne da ita. Ina nufin take ƙoƙarin haɗawa, ba wai ta haɗa ba, kada ku fassara ta da wata abin. Sannan abin da ya fi birge Momi shine alkunyarta. Tana nuna alkunyanta a ko'ina, don haka Momi ta kasa ɓoye jin daɗinta. Sai bayan sallar magariba Fawaz ya tafi mayar da Zainab gida, wadda Momi ta cika ta da shatara na arziki cikin wasu manyan jakankuna da ta zo da su. Har bakin mota Salma ta yi musu rakiya, sai da ta ga tafiyarsu sannan ta dawo gida, kai tsaye sashin ta nufa. Haka rayuwar gidan ta ci gaba da tafiya. Momi ta karɓi girki, sai dai zaman tsakaninta da Abba babu daɗin faɗi. Domin in na ce muku zan kawo muku ma baƙin ciki zai sa ku tattara ku matsan ku ku bani guri. Don ko maganar arziki ba ta haɗa su, duk ranar da ta karɓi girki kuwa haka Abba zai ta haɗe rai, baya cin abincin gidan, ballantana har su sa ran zai zauna a cikin su. Haka idan Momi ta shiga ɓangaren shi za ta ƙaraci 'yan surutanta, yana kallon ta ba zai tanka mata ba. Idan kuma ya gaji ya kwanta ya juya mata baya. Tun Momi na damuwa har ta gaji ta rinka ɓoye abun a cikin zuciyarta, don ta lura Salma da Fawaz suna matuƙar damuwa idan suka ganta cikin halin damuwa. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya. A yanzu har amarya ta kwashi wata guda a gidan, amma kullum babu wani canji, kullum abubuwa ma sai ƙara cukuɗewa suke. Wani sabon salon ma da Hajiya Firdausi ta gane shine duk dare falon ƙasa nan take zuwa wurin hirarta ita da Abba. Haka za ta zauna ta yi ta wa Abba karuwanci a falo. Wannan shine tilastawa Momi da yaranta suka daina zaman falon, sai dai su kunshe kansu a falo na Momis, ko kuma kowa ya takure a sashin shi, ba wanda zai fita. Wannan kenan. Ranar da auren Daɗi ya cika wata ɗaya da sati ɗaya, Momi na zaune da Fawaz da Salim a falonta bayan sun gama cin abincin dare. Momi ta dubi Fawaz tana faɗar, "Wai tun jiya rabon da na ga Suleiman a gidan nan, lafiya dai ko?" Fawaz ya yi dariya tare da faɗa, "Momi, Salma za ki tambaya ba ni ba." Momi ta ce, "Kamar ya?" Dariya ya ƙara yi tare da kallon Salma wadda ke jikin shi da harara, sannan ya ce, "Ashe duk tsinkar furen da ake yi cikin gidan nan Momi baki sani ba?" Dariya Momi ta kasa ɓoyuwa, ta juya tana kallon Salma ta ce, "Haba, ni dai na lura kwanakin nan Suleiman bai yawan zama gidan nan, kuma duk abun da yake da na wuto ya daina sakewa." Dariya Momi ta sake yi kafin ta ci gaba da faɗar, "Allah na gode maka, idan ka fita ka kira min shi, ko kuma ka ce gobe shirya ƙarfe 8 ku je da shi asibiti wurin Dr. Ahmad. Sunan shi ya fito a cikin sabbin lectures ɗin da za a ɗauka aiki a wannan lokacin domin ya je interview." Fawaz ya ce, "Alhamdulillah, wallahi gara ma da sunan bai fito ba don dama gwara ma da na sunan bai fito ba don dama kin matsa min ne zuwa wurin interview, amma ni Allah ya sani ba san aikin koyarwar nan nake yi ba, gwara ma teaching." Momi ta ce, "Kai da Allah tafi can. A Najeriya yanzu ka samu aikin gwamnati duk karantarsa ai ka gode wa Allah, domin aikin gwamnati ba ƙaramin wahala ke ba, ballantana lecturer da mutane ke nema a yanzu ido a rufe. Kowa yana buƙatan ya zama lecturer, amma kai kuma ka ce wai baka so, baka so, baka so. Na mamaki ma kake bani."
Fawwas ya mutsa baki kafin ya ce, "Ni dai wallahi ban sau Momi. Wai ya ma maganar Abba da ya ce ya buɗe mana kamfani, ya ba mu aiki a can, ya maganar take?" Momi ta ɗauke kai kafin ta ce, "Kai dai ka ci gaba da yi wa mahaifinka addu'a. Amma abin da na lura da shi, ko sunan ku bai ƙaunar a kirawo inda yake. Yanzu ransa ya dagule, yanzu yanzu za ku kalli ya zama wani iri matuƙar aka kira sunan ku. Don haka nake gaya maka, duk aikin da ka samu a yanzu ka karɓa da hannu biyu kafin nan mu ga abin da Allah zai yi a nan gaba. Mun yi da dakta, idan kun je za ka ba shi ₦400,000 ya baka ofis ɗin aikin sojan ruwa. Don haka gobe ku tafi tun safe, sai ka biya banki ku ciro kuɗin ka kai masa. Don ya ce zuwa ƙarshen wata za a tura ku yin kos na wata 4. Shi ma ɗan shi ya samo ma ofis ɗin, ya ce bai son ya je sojan sama." Daɗi ya kashe Fawas, ya hau yi wa Momi godiya kamar zai zauce. Salma da ke zaune ta dubi Momi tana faɗar, "To wai ni Momi, ya maganar karatuna? Abba ya hana ni in yi JAMB, kuma shi bai ƙara maganar fitar da ni yin karatun ba. Kada fa in yi biyu babu." Momi ta ɗan yi shiru nan ‘yan wasu daƙiƙu kafin ta ce, "Ni kaina na fara tunani Salma. Sai dai ina ganin tun da yanzu saura sati ɗaya watan azumin Ramadan ya tsaya, mu bari a gama azumin tukunna sai in yi mishi maganar, kinji?" Salma ta amsa da to, Allah ya kai mu. Duka suka amsa da amin, sannan aka dasa wata hirar kuma. Ana gobe daren da za a ɗauki azumi, ko abun da ba a so bai haɗa ba. Wato ko abun da ba a so bai haɗa Momi da Abba ba. Tun daga kan kayan abinci har zuwa abincin da yake rabawa makota ɗanyi, ballantana kuma wanda yake ba wa Momi ta rabawa danginta. Da Momi ta yi mishi magana sai cewa ya shi ma yanzu ta kan shi yake, ba shi da halin siyan kayan abinci, tunda tana aiki ta san yadda za ta yi da su kawai. Momi bata damu ba, ta fidda kuɗi masu yawa ta yi sayayyar kayan azumi wanda za su ci. Da maraice Suleiman kwanci a falon Momi. Kai, ba Suleiman nake neman cewa ba, Salma. Da maraice Salma tana kwance a falon Momi, ta sa mai aikin su a kirawo ta, ta je ta kirawo mata Suleiman, ya ɗauki kayan azumin Inna Binta, wato mahaifiyar shi. Hakan ba ƙaramin daɗi yayi wa Salma ba, don dama cike take da ƙishin ruwan son ganin shi, don rabonta da sanya shi a idanuwanta yau kusan kwana 3. Don haka tsam ta miƙe ta ɗauki mik ɗin jallabiya ta ɗora saman ƙananan kayan da ke jikinta, ta ƙara gyara gashin kanta wanda wuri ya kwanta ya yi baƙi ya yi kyau sosai, domin lokacin da ta kwanta ne ta ɗan mummuje shi, to amma da ta samu ta gyara shi ba ƙaramin kyau ya yi ba. Sannan ta ɗauki gyalen rigarta ta ɗaura, sannan ta sa soson fauda ta ƙara gyara fuskarta wadda ba ta minti 10 da gama yin makeup ba, amma saboda za ta je ga masoyinta ta sake gyarawa. Ta ɗauki turare ta ƙara mammatsawa jikinta ta ko'ina, sannan ta zura flat shoe ɗinta. Cikin nutsuwa ta nufi in gidan Inna Binta ɗin. Ta gefen zuciyarta take jikin jin daɗin ganin masoyin nata a wannan lokacin. Da siririyar sallamarta ta shiga tsakiyar gidan. Inna Binta wadda ke zaune cikin rumfa tana shafawa kafafunta magani ta amsa sallamar bakinta a washe ta ce, "Yar halak, yanzu nake maganar ki cikin zuciyata." Salma ta zauna a gefenta tana faɗar, "Wallahi kuwa Inna, na san kin jaje na kusan sati ban zo na ganki ba." Inna Binta ta ce, "Ke dai bari yar gidan Abba, ai jiya gidanku na wuni. Hajiya ta ce kun tafi kasuwa ke da Fawas. Ai kuwa tun jiya da na dawo kin ganni nan tsuguna kafafuwan nan nawa suna ta kwankwasawa, sai da na shafa musu magunguna sannan na samu suka dan sake ni. Ina Hajiya?" Salma ta ce, "Tana gida. Ina jin ma yau ba ta zuwa aiki. Ya Suleiman bai nan ne?" Inna Binta ta dubi hanyar zaure kafin ta ce, "Yana ɗakin shi nake tunani, dan yanzu nan ya fito daga wanka, bai daɗe da dawowa daga wurin aiki ba. Kin san yau ya fara zuwa, ki leƙa zaure kya mishi magana." Salma ta miƙe tana faɗar, "Bari in duba. Momi ce ta ce na kirawo shi." Ta yi magana tana zura takalman kafanta, sannan ta juya ta nufi hanyar zauren. Tana shiga zauren ta gan shi a tsaye cikin ƙofar ɗakinsa, ya haɗe hannu a ƙirji yana kallon hanyar da za ta biyo. Salma ta yi wani siririn murmushi tana kallon shi, ya yi mata wani matuƙar kyau cikin ƙananan kaya. Farar t-shirt ce mai gajeren hannu sai blue ɗin jeans, kafar shi na sanye da takalmi slippers na fatar damisa.
Ya yi matuƙar kyau don dama can Suleiman kyakkyawa ne, baƙi ne madaidaici amma ba wuluk ba. Yana da matsakaicin tsayi tare da cikakken jiki daidai shi. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka sanya shi a cikin jerin kyawawa, duk da kyan nasa ba shahara ya ba. To amma hakan ba zai hana a kira shi da kyakkyawa ba. Fara'ar shi da iya maganar shi kaɗai ta isa a kira shi da kalar namijin da mata ke so. Wato ya iya tsara zance yadda ya kamata. Haka kuma uwa uba madaidaicin jikin shi wanda duk kayan da ya saka sai sun dace da shi, tamkar dan shi aka yi kayan. A bisa wannan lallai babu abin da zai hana 'yan matan jami'a su kyasa a kan shi. Zuciyarta ta raya mata tare da ratsa guntun murmushi, zuciyarta tana jin wani kala. Cikin ɗan ƙarfin hali Salma ta ɓata fuska cikin shagwaba ta ce, "Ni Allah fushi ma nake da kai, yanzu ashe har ka fara zuwa aiki amma ko ka gaya mini ko?" Ta ida magana ne tare da tsare shi da narkakkun idanuwanta tana kallon shi alamar shagwaba. Wani irin abu ya ratsa zuciyar Suleiman, yadda ta yi maganar ba ƙaramin narkar mishi da zuciya ya yi ba, domin ya ji daɗi gaba ɗaya soyayyarta ya ƙara narkuwa daskarewa a cikin ransa. Don haka ya yi wani ɗan matsakaicin murmushi tare da matsowa kusa da ita yana faɗar, "Tuba nake my dear Salma, wallahi wannan shirin da na yi yanzu wurinki na yi niyyar tafiya, don ni kaina kwana biyu da ban ganki ba, wallahi na damu sosai. Kin san sabon ma'aikaci lamarin ba hutu. Yau kusan kwana 3 ina zariya makaranta sai yau na fara ɗaukar ɗalibai darasi. Don Allah a yi min haƙuri ‘yan matana. Ni kaina ban san haka ya kasance, amma a yi min afuwa, kaina bisa wuya, mu je gida." Ganin bata da niyyar matsawa ya sa Suleiman ya ƙara matsawa dab da ita yana faɗin, "Wai fushin dai da kike da ni ne mai Salma har ya kai ga ki shiru ba za ki ban amsa ba, haba tawan. Kan Larabawa mai kamar Indiyawa, kin san ban iya ganin wannan fushin naki ba, ki yi haƙuri mu tafi mana, kin ji? Ko sai na ɗauke ki?" Ganin da ta yi ya miƙo hannu tamkar zai ɗauke ta ya sa ta yi saurin yin gaba tana dariya. Shi ma ya bi bayanta yana taya ta dariya. Haka suka rankaya zuwa gidan, zuciyar Salma cike da shauƙin soyayya, wato soyayyan yayan nata wanda take ji a cikin zuciyarta tamkar ta fi kowace mace sa'ar masoyi na haƙiƙa, mai santa, mai tausayinta, mai lallashinta tare da shugaba. In dai har ta yi masa laifi ko ya mata laifi, zai mata tamkar shi ne ɗan ƙanƙanin yaro a tare da ita, yana rarrashinta. Al'amarin gidan nasu kuwa kullum ƙara rikicewa yake, ko da yaushe lamarin ƙara cukuɗewa yake, don har ana saura sati ɗaya sallah amma sile 5 Abba bai basu ba wadda za su yi sayayyar kayan sallah. Da momi ma ta yi ƙarfin hali ta yi mishi magana sai ma ya rufe ta da masifa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, har da haɗa mata da gori.
To, wannan kenan. To a ɓangaren sa'in sa da ya shiga tsakanin su, mominta tana ƙoƙarin magana, momi ta ɗaga mata hannu alamar kar ta ce komai. Sannan mominta ta miƙe tsam ta shiga ɓangaren ta saboda yadda zuciyar take soya tamkar ana soya albasa. Ba ta son ‘ya'yanta su fahimci halin da take ciki, don haka zai ƙara sanya su cikin damuwa. Uwa kenan, mahaifiya. Allah ya ƙara ba mu ikon kyautata wa iyayenmu alfarman Annabi da Alƙur'ani. Sai dai duk da mominta ta yi dabarar tashi, hakan bai hana Salma fahimtar halin da mahaifiyarta ta take ciki ba. Wani irin tausayin ta tare da tausayin kansu ya nusar mata da zuciya. Hawayen da suka ci a ƙwarin idanuwanta suka biyo kuncinta. Ta fakaici idan makoshinta ta share su don kar ta fahimci irin halin da suke ciki a gidan. Da daddare kuma Inna Binta ta lallaɓo ta zo gidan ta kawo wa Salma irin kayan kwalliyar mata da ta saba bata duk shekara. Sai dai wannan karan abun ya fi na koyaushe saboda tsadaddun kayayyaki ne masu kyan gaske, riga da siket irin na Indiyawa, sai kuma riga da wando masu masifar kyau tare da wata agogo a cikin ɗan akwatin tare da zobenta, sai takalma kala biyu a cikin kwali guda ɗaya, flat shoe masu tsini. Da ganin su suma ba ƙaramar tsada za su yi ba, sai kuma sauran abubuwa da Inna Binta ta saba ba wa Salma duk shekara. Momi da ke duba kayan ita da Salma wadda ta cika da murna da ganin kayan, Momi ta ce, "Inna, kayan nan da yawa haka fa?" Inna ta ce, "Wallahi Suleiman ne ya haɗo su, wai tun a ƙasar da suka je karatu ya mata tsaraba, ya bari dama sai da sallah zai bata." Momi ta yi wata dariya wadda ta bayyana gaba ɗaya haƙoranta.
Ta ce, "A'a, lallai abun na yi ne inna, wannan soyayyar da gaske za a yi ta." Inna da tuni ta saki baki jin maganar momi, ta soma taɓa hannuwanta tana faɗar, "La ilaha illallah, wallahi hajiya sai yanzu na gano yaran nan. Na lura da Salma ta daina yawan zuwa gidan nan tun da Sule ya dawo. Kai jama'a." Salma ta katse ta saboda yadda ta kwashe kayan ta nufi ɗakinta da gudu. Dariya suka sanya mata, momi ta ɗauke kai tana faɗin, "Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi, abin da dai ya kamata mu yi kenan ta'adda." Inna Binta ta ce, "Shi kenan kuwa hajiya." Daga nan suka sauya zancen zuwa wata hirar daban wacce ba wannan hirar da suke yi ba. Washe gari ita ta kama ranar sallah, tun da safe Salma ta nufi wurin gyaran gashi, amma saboda zaman jira sai bayan azahar ta dawo gida. Mai keke NAPEP na saukanta ta hangi Suleiman a ƙofar gidansu tare da Fawas an sha kwalliya idi kamar wasu sabbin angwaye. Salma ta biya mai adaidaita sahun, sannan ta nufi gidan, bakinta ɗauke da murmushi, ta nufi inda suke tana faɗar, "Yauwa, a haɗo mini barka da sallata." Fawwas ya harare ta yana faɗin, Ke baki da kunya, waye zai baki barka da sallah anan?" Suleiman da ke zaune miƙe yana faɗin, "Ke rabu da shi, mu tafi ciki in gaya miki kwalliyar sallar da za ta yi da za ki mini yau, sai kin gaji da barka da sallah." Salma ta yi dariya suka ranka ya zuwa cikin gida tana yi wa Fawaz gwalo. Suna shiga cikin harabar gidan Suleiman ya tsaya yana faɗan, "Tsaya daga nan, ba shiga zan yi ba, kin gani. Kawai da kin shiga gida ki yi wanka ki shirya ki fito, ina ƙofar gida in raka ki ki yi wa inna barka da sallah. Don so nake a yau in fasa abin da ke zuciyata kowa ma ya sani in huta haka nan." Salma ta zuba mishi idanuwa tana faɗar, "To waye bai sani ba a cikin su? Inna ma jiyan momi ta gaya mata." Suleiman ya zaro ido yana faɗa, "Yaushe ita kuma momin ta sani?" Salma ta ɗan yi guntun murmushi kafin ta ce, "To ya Fawas ya gaya mata." Wani numfashi ya sauke mai nauyi kafin ya ce, "To ai shikenan, je ki shirya kawai, in an jima za mu fita da Fawas cikin gari." Salma ta amsa da to, sannan ta juya ta nufi cikin gidan. Tana shiga ta iske momi da Rayya mai aiki cikin kicin, don haka ta wuce falanta. Tana shiga ta zame kayan jikinta ta nufi toilet, ta watso ruwa ta fito ta ja kujera gaban madubi ta zauna. Cikin nutsuwa ta soma shiryawa. Kwalliya sosai ta yi, ta ƙawata fuskar ta fiye da koyaushe domin yau ɗin ta daban ce. Sannan ta miƙe ta ɗauko kayan da za ta sanya. Swiss boil ne da momi ta bata, ta ciro wanda ta kai shago aka yi mata ɗinkin riga da siket. Style ɗin ya yi matuƙar kyau. Salma ta sanya kayan kalar sararin samaniya, sun yi matuƙar dacewa da yanayin jikinta. Sai da ta warware gashin kanta sannan ta sake ɗaure shi, ta nannaɗe shi tamkar gammo a kanta. Sannan ta tsara ɗaurin kallabin da ya dace da zamani. Ɗan kunne da sarƙa tsaf wanda suka daɗe a nata ne ta ɗauka ta sanya saboda na diamond ne. Sannan ta saka zobe da agogo da Suleiman ya kawo mata. Sannan ta ɗauki gyalen brown color kalar zanen fulawoyin boil ɗin, sannan ta saka takalminta da jaka brown sabbi dal. Sai da ta fesa wa jikinta turaruka kusan kala huɗu sannan ta tsaya tana ƙarewa kanta kallo a madubi. Ta yi matuƙar kyau tamkar wata baƙuwar Balarabiya wacce ta sauko daga Saudiya. Salma ta yi murmushi har gefen kumatunta suka lotsa, ta lumshe gazar-gazar girar idanta ta buɗe lokaci guda tana yi wa Allah Ubangiji godiya da ya yi mata ni'ima da kyau da baiwa, baiwar kyau irin dirin jiki mai ɗaukar hankali. Sannan ta juya ta fice. Kicin ta fara shiga ta kwaɗa wa momi, ta nuna ma momi kwalliyar nata, sannan daga nan ta rinka koɗa ta tana faɗar, "Iye gayu mutanen Allah, ɗiyata wannan kyan haka sai ka ce haima mali. A'a, barakallahu masha Allah." Nan fa kan Salma ya ƙara fasuwa, ta nufi hanyar fita daga falon har wani gyaran tafiya take, don haka ko kaɗan bata lura da mai shigowa a falon ba, sai dai ta ji sun gwabzo karo kawai. Salma ta ja da baya a ruɗe ta dafe da goshi tana ƙoƙarin kallon wanda suka yi karo. Bata manta fuskar shi ba, shine baƙon da ya taɓa zuwa gidan wurin Hajiya Firdausi, wanda ta ji ta kira da ya Murtala idan bata manta ba. Cikin rawar murya Salma ta soma ba shi haƙuri. Murtala wanda tun da idanuwan shi suka sauka a kanta ya kasa ɗauke su, cikin rashin sanin abun cewa ya ce, "A'a, ba komi. Yaya sallar?" "Alhamdulillah," Salma ta bashi amsa tare da raba shi ta wuce abinta. Murtala ya bi ta da kallo har ta ɓacewa ganinsa, sannan ya ɗauke idanuwansa. Karo na biyu da yarinyar ke ƙoƙarin ɗauke numfashinsa a duk lokacin da ya kalle ta, domin har wani haɗiyan yawo yake.
Tun ranar da ya fara ganin ta a gidan da ita yake kwana yake tashi, shi kanshi har mamakin kanshi yake akan sabon sabon al'amari da ya same shi, irin wanda bai taɓa samun kanshi a cikin shi ba. Babu wanda ya iya, ba yadda kuma ya iya. Haka ya juya ya nufi cikin sashin Hajiya Firdausi. A falonta ya same ta tsaye riƙe da remote tana ƙoƙarin canza channels. Ta sha kwalliyarta kamar ba gobe. Bakinta ɗauke da fara'a ta so yi mishi sannu da zuwa, sannu da zuwa. Murtala ya ja ya zauna saman ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Wai Firdausi, ina kuka samu wata ƴar farar yarinya mai ruwan Indiyawa a gidan nan? Tun wancan zuwa na gidan nan na ganta. Hajiya Firdausi ta yi ajiye remote ɗin hannunta saman center table, sannan ta zauna saman kujerar da ke fuskantar shi tana faɗa. To ya za a yi in san ko wacce kake nufi a Murtala, tun da ban ganta ba? Wani numfashi ya sauke kafin ya ce, lallai baki san yadda nake ji ba akan yarinyar. Kin san Allah, da gaske nake a wannan karon, na ga matar da nake so kuma aurenta zan yi da gaske. Hajiya Firdausi ta taɓe baki kafin ta ce, Jinka nake ya Murtala, amma wace mace ce za ta iya auren ka yanzu in ba mai rabon wahala ba? Nan wace irin bakar azabar ka ce Maryam bata sha ba? Allah ne ya ɗauki ranta, amma kai ne sila. Ko jiya na yi waya da Umma ta ce baka daina shan giya ba. Haba ya Murtala, aikin soja fa ba hauka bane da zaka rinka shaye-shaye a cikinta, bai kamata ba. Muryarsa da tsawa ya ce, ke kinga, ba maganganun banza na zo ki gaya mini ba. Yarinya na gani a gidanku kuma santa nake. Idan za ki taimaka mini ki taimaka min, dan abin da ya kawo ni kenan gidanki. Hajiya Firdaus ta ce, tashin hankali, ni yanzu ya Murtala ta yaya zan san ko wace ce? Sai da ya zura hannuwansa cikin aljihu ya ciro kwalin sigari ya soma kunnawa yana faɗar, ki tashi mu je wurin mai gadi in mishi kwatancinta ya faɗa miki ko wace ce, don yanzu na haɗu da ita ta fita. Hajiya Firdaus ta miƙe tana faɗar, oke mu je, Allah ma ya sa wannan ‘yar iskan yarinyar gidan nan ce, bari in kawo maka abinci tukunna. Muryar Murtala ya miƙe yana faɗar, kin ga ni dai kawai na ƙoshi da wani abinci, mu tafi kawai. Hajiya Firdausi ta bi bayan shi tana faɗar, shin ya Murtala mu tafi in ga ko wace ce wannan da ta ɗaga maka hankali haka? A tare suka jera suka fice. Suna fitowa harabar gidan, Murtala ya hango Salma zaune a harabar gidan. Murtala ya hango Salma zaune a harabar gindin saman fararen kujerun da ke wurin, ita da Sulaiman sai faman dariya suke, da alama hirar tana musu daɗi. Murtala ya juya ya dubi Hajiya Firdausi yana faɗar, kin ganta can zaune da wani ƙato. Kin san fa ni kishin bala'i gare ni, wallahi sai in sassa ma mutum, in ɓaɓɓata masa rai, in mu wujiga wujiga da shi. Hajiya Firdausi ta juya tana kallon wadda yake nunawa, bakin ta ɗauke da murmushin mugunta. Ta ce, lallai abu yayi kyau. Waccan dai ce kace kake so ko? Ka kwantar da hankalinka, tamkar kayi baƙo ya mutu. Yau ka samu Salma kuma ka gama insha Allah. Baki a washe Murtala ya ce, ai ko da na baki takuici da baki tsayi tsammanin samunsa daga gare ni ba. Hajiya Firdausi ta karkace kai tana faɗar, ai kuwa shikenan ya Murtala, ka je gida kawai ka bani nan da ƴan wasu kwanaki zaka ji farin albishir. Murtala ya sake duban inda su Salma ke zaune kafin ya ce, to amma wancan ƙadangaren banzan da suke tare fa, kina ganin abun zai zo da sauƙi kuwa? Don ni wallahi ban jin zan iya haƙuri da ita ko da kuwa ba ta sona. Burina kawai in ga na mallake ta. Hajiya Firdausi ta yi dariya tana faɗa, daga baya kenan ya Murtala, sai ka ce ka manta ko wace ce Firdausi kuma, kwalba uwar rubutun sharri. Ka bani ɗan lokaci ka ga yadda zan shirya baƙar saƙar da za ta warware soyayyar da aka daɗe ana ginawa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Daɗi ya kama Murtala tun kafin ya sanar da cikan burinsa ya zaro kuɗi masu yawa ya bata na gyaran, ko in ce na wanke bakin alƙalami. Sannan suka yi ban kwana ya tafi akan ko me kenan za ta kira shi a waya ta sanar da shi. Bayan kwana 2 da gama sallah, ko in ce da rububin sallah, Momi na zaune a falo da daddare misalin ƙarfe 9 tana shiryawa ya Fawwas tarkacen kayan ciye-ciyen da ta siyo mishi a kasuwa saboda gobe zai tafi Kaduna. Daga nan kuma jirgi zai ɗauke su zuwa garin da za a kai su don yin kos ɗin nasu. Kayan ciye-ciyen ne masu tsada tun daga na gwangwani har na zuwa na kwali da na robobi. Shi kan shi Fawaz ɗin har sai da ya soma jin tausayin mahaifiyar tashi Domin ya fahimci kuɗin da ke cikin akawunt ɗin nata wanda suke takama sun fara yin ƙasa, amma hakan bai rangwantar da zuciyarta ba akan tsayawa tsayin daka wurin ganin babu abin da ya gagare su a rayuwa. Tana cikin shirya kayan ta jiyo muryar Abba na mata sallama daga bakin ƙofa. Cikin mamaki Momi ta juya tana kallon ƙofar shigowar don rabonta da ya shigo ɗakin nata irin haka tun ta mamanta wannan ranar. Fuskar ta ba yabo ba fallasa. Fuskar ta ba yabo ba fallasa ta amsa mishi sallamar, inda hakan ya bashi damar ƙarasa shiga cikin falon. Ya ja ya tsaya kanta kamar an dasa shi. Wani irin abu ya nusar ma Momi zuciya, ta yi wani irin murmushi mai kama da yaƙe kafin ta ce, "Bismillah, ga wuri zauna." Idan shi akan wurin zaman da ta nuna mishi ya ce, "A'a, ba zama zan yi ba, ina Salma?" Momi ta ce, "Tana kicin." "Allah ya sa dai lafiya." "Lafiya lau, akan maganar aurenta ne." "Aure kuma? Wani irin aure, Alhaji? Yarinyar da za ta tafi karatu kake kuma zancen wani aure?" Abba ya ƙara haɗe fuska kafin ya ce, "Ba wai shawara na zo nema aurenki ba, kina ji? Karatun mace da ma rashin karatun mace dama rashin uwa ne akan uwar ɗaki. Wai karatun mace dama rashin uwa ne akan yan uwar ɗaki. Don haka tunda kuma ta samu mai santa, yaro ɗan gidan mutunci, to aurar da ita za a yi a huta. Don ba zan zauna da dirkakkiyar yarinya a gida ba alhalin ta samu mai santa." Momi ta miƙe tsaye cike da mamaki tana mishi wani irin duba kafin ta ce, "Abban Fawas, ka san kuwa abin da kake faɗa kuwa? Salmar ce kake kira da dirkakkiya? Dukka nawa take? Yaushe daren yayi ma ballantana har gari ya waye? Kuma a ina ma ka samo mata mijin? Ta ce maka tana son shi ko ta baka labarin ba ta da wani zaɓin? To ka sake tunani. Na rantse maka da Allah, a wannan karon ba zan zuba maka ido kai yadda kake so da rayuwar mu ba." Zuba mata idanuwa yana kallon yadda take maganar, ya tabbatar mishi da bil haƙƙi da gaskiya take faɗa. Sai dai hakan bai hana shi jan tsaki ba kafin ya ce, "Ai ban tauye ku ba, ban hana in tana da wani zaɓin ta kawo ba, idan ya fi wanda na yi mata sai in canza. Don ba wani ɓoyayyen mutum ba ne ke santa. Kanal Murtala Bature ne, ɗan gidan su Hajiya Firdausi, don haka yaro ne ɗan gidan mutunci. Idan kuma har tana da wanda ya fi shi mutunci sai ta kawo. Idan kuma babu shi, to na rantse miki da Allah ko sama da ƙasa za ta haɗe saboda ƙiyayya sai na aura masa ko da gawar ta ce." Wani irin baƙin ciki ne cunkushe zuciyar Momi. Ta zuba mishi manyan idanuwanta, zuciyarta na suya, ta soma faɗar, "Na rantse maka da Allah ba zan zuba maka ido ka jefa rayuwar ‘yata cikin garari ba, tunda har kissa da kisisinan ta yi galabar ƙe ƙasar da zuciyarka da rashin ƙauna da jin ƙai da tausayin ‘ya'yanka da ni karan kaina, to ni kuma a shirye nake kuma a tsaye da irin rayuwar da kan har abada ba zan bari wani abu ya cutar da mu ba, ba zan bari rashin ƙaunar ka yayi tasiri a kansu ba." Abba sakin baki yana kallonta da mamaki yadda har ta iya daddagewa irin haka. Karo na farko tana daddasa masa mishi magana irin haka. Kafin bakin ciki ya bar shi ya lallubo abun faɗa, Salma ta yi sallama ta shigo falon riƙe da katuwar kular da ta ciko da soyayyen kaji. Ganin mahaifin nata a tsatse kamar zakaru yasa gaban ta yi wata masifar faɗuwa. Jikinta a sanye ta ajiye kular tana faɗar, "Sannu Abba, yawwa dama ke na zo nema." Gaban Salma ya ƙara yankewa ya faɗi cikin matuƙar jin tsoro ta ce, "Abba gani." Sai da ya ɓata rai kafin ya ce, "Tambayar ki zan yi, idan kin ga dama ki buɗe baki ki gaya mini gaskiya, idan kuma kin ga dama ki shiru ruwanki, wannan ne da uwarki ya shafa ba ni ba. Wannan ke da uwarki ya shafa, shin akwai mijin da kika tsayar?" Wani irin abu ya tsargarwa Salma aka, ta ji tamkar ƙasa ta tsage ta nutse a ciki. Ta kasa buɗe baki balle ta yi magana har sai da Abba ya ƙara kwatsa mata tsawa sannan ta ɗaga ido a rikice ta ce, "Akwai Abba, waye shi kuma waye ubansa a garin nan, me kuma sana'arsa?" Sai da cikin Salma ya juya saboda jin zafafan tambayoyin nasa, don haka cikin sarƙewar murya ta ce masa, "Ya Sulaiman ne Abba." Magana ta zo wa Abba a bazata. Ya zuba wa Salma idanuwa na tsawon wani lokaci kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce mata, "Shikenan, ki kira mini shi ki ce ina son ganin sa gobe da safe." To kawai Salma ta amsa sannan ta kasa Ta tashi daga durƙuso da ta yi har Abba ya juya ya fice daga falon. Momi ta sauke ajiyar zuciya ta koma ta zauna saman kujera ba tare da ta iya furta ƙala ba. Salma da ke durƙushe ta fashe da kuka ta rarrafa zuwa wurin da Momi ke zaune. Ta ɗora kanta saman cinyarta cikin kuka take faɗin, "Momi, yanzu Abba aure zai min, ba zai bar ni in yi karatu ba." Momi ta sauke numfashi cikin takaici kafin ta ce, "Ki yi haƙuri Salma, ki yi ma mahaifinki biyayya, insha Allahu rayuwarki ba za ta wulaƙanta ba. Karatu kuma insha Allahu ba diploma ba, har digiri sai kin haɗa. Ki yi shiru ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Kai kawai Salma ta iya ɗaga wa mahaifiyar tata, ita kuma Momi ta ci gaba da share mata hawaye tana lallashinta da kalamai masu daɗi har ta samu ta dawo daga cikin halin da ta shiga na damuwa, wato ta dawo cikin natsuwa. Washe gari misalin ƙarfe 9 na safe Suleiman ya zo gidan don taya abokin shi haɗa kaya, tun da shi zai kai shi Kaduna sannan ya dawo da motar, domin a hannun shi Fawaz zai bar motar saboda zirga-zirgar zuwa makaranta wurin aikinsa. Yana shigowa Momi ta ce ya je sashin Abba yana neman shi, don haka ko sashin Fawaz ɗin bai shiga ba ya wuce sashin Abban. Da sallamar shi kai ya kamata mu dakata a nan gurin saboda lokaci. Dan muka wuce ma za mu iya zuwa wurin da bai kamata mu tsaya ba mu tsaya. Saboda haka mu haɗu a littafi na uku don jin yadda za ta kaya wanda tare suka fito. Kada ku sha wahalar nema.